Gana? Alhaji, Alhaji, ya dalla, Alhaji. Don Allah, murya ta ce baka ɗauka ba ko?
Ya ban ɗauki murya ka ba.
Ba Alhaji.
Ah! Yadda garin nan yake, kai ka san yadda garin nan yake.
Alhaji, kai kuma an mun banda ko a tandun mai ne magana, ai zaka ɗau murya ta.
A'a, ba waki ne ba. Ka san dai yadda garin nan yake. Yadda da an ga ɗan duhu duhu da an abin nan sai tsere. Kuma ka taho kana bambami?
Ba zan taho ba, can ma da bambamin muka rabu ai. Can ma da bambamin muka rabu. Ni abun mamaki, ina mamaki mutum ni'ima na bin ka, amma masifa ta hana ka bi ka kaunace ta.
Ka kyauta min da ka bi shi. Da cewa na ce dan me ka bi shi. Ɗauka na da a zuciyata ina ɗauka na yi fushi da kai ma. To amma yanzu gwamma da ka bi shi.
Alhaji, ka san Allah zai yi wuya tsohon nan ya bi ƙudurinka.
Wayo Allah. Wannan mutumin zan ba shi mamaki.
Dole.
Bai san Alhaji Buba ba. A garin nan. Bai san Alhaji Buba. Iskanci, labarin iskanci kake ji.
Kaga artabun da muka yi da shi.
Babu ruwanka. Kuma wallahi ko yaƙi ko ya so sai na auri Hadiza.
Insha Allah.
Wannan mutumin bai isa yi min haramiyar wannan yar ba.
Insha Allah.
Bari in gaya ma gaskiya.
Ai ba ga artabun da muka yi da shi ba. Amma kuma wai ka san an ce sasirin hauka zub da yau.
Kalla, ban taɓa neman mace ba samu ba.
Ni na shaida haka.
Bai isa ba.
Bai ku yayi git.
Sai na auri wannan yar.
Khadija ba.
Kai ko ba aure sai na aure ta.
Ah! Kaga artabun.
Ko ba aure.
Kaga artabun da muka yi da shi.
Kai in za a kawo ta rangaranga a mace, a dai sami ita a ɗaki a macen.
Daga ɗakin a fito da ita a makara.
Wayo wo.
A'a, Saidu. Lafiya lau wallahi.
Ya garin dai?
Lafiya kalau.
Kuma ka fito haka?
Wallahi na zagayo can ne, na je gidan su Abdullahi. Ban ma same shi a gida ba. Shi ne ce bari na koma. Ashe kana nan?
Wallahi tallahi kuwa.
Kai, na ji daɗin ganin ka wallahi. Ashe haka Allah ya maka gyaɗar dogo? Bai gane ba. Auto tunda baka gane ba shikenan.
Kai yanzu Shafi'u, a tunaninka abin da ka mun ka kyauta kenan? Ka ɗanɗana min a baki sannan ka gaya min kuma magana da Allah gaya min mana. Menene?
To. To. Kai. Shikenan, bari in gaya maka. Wai na samu labari ne wai Alhaji Buba ya fara neman auren Khadija. Amma wai dan ni ma ji ne wai.
Wannan magana da kake faɗa, Shafi'u?
Hmm?
Alhaji Buba ya soma neman auren Khadija?
Tabbas haka na ji. Amma wai
Kai.
Na haba. Alhaji. Wurin nan da magana.
To wai a shawarci wa kake ganin za mu ja a jiki don mu dinga jin sirrin waɗancan yara?
Alhaji.
Eh.
Ai in dai kana so mu samu yadda za mu dinga jin so sirrika daga gare su, sai dai mu kira Shafi'u. Mu jawo Shafi'u a jiki.
Ka dala gafara dala.
Ban gane gafara.
Shafi'u banza, Shafi'u gofi.
Ai matsala ta da kake.
Ga ina.
A'a, na raba ka. Ila da kake gani bakin su ɗaya, Alhaji, amma Shafi'u da kake gani gaula gaula.
Eh.
Na fi ganin ta a wurin.
Allah.
Allah.
To haka ne.
Yawwa. Mu ɗauko Shafi'u ya fi mana sauƙi, amma ila da kake gani bakin su ɗaya.
A'a, kaka ce komai, na yadda.
Yawwa.
Allah ya maka albarka.
Ikon Rabbi. A'a. Ka kalli munafukan yara.
Shi wannan ɗayan da gani wannan kai akwai magana fa.
Babba.
Akwai magana.
Za mu yi magani.
Wallahi.
Insha Allah.
Zo mu kalla.
Alhaji.
Magana tafiyan nan ka batta.
Ai dama tunda na ga ya zo ba inda zan yi.
Madalla.
Garan an gama wannan tafi mana muhimmanci.
Madalla, shine magana. Shine magana.
A Shafi'u.
Na'am.
Wace sana'a kake yi yanzu?
Ba wannan ba tukuna.
Mai isa.
Sa'idu, wace magana kuke tattaunawa kai da abokinka?
Haka yake.
Na je gidan su Abdullahi ne kuma.
Kai, Dakata. Wace sana'a kake yi yanzu?
Eh to, nakan ɗan shiga daji haka, ɗan karyo itace in ɗan kai binni in sayar.
Shi kenan.
Shikenan.
Yanzu
Ina kake?
Na'am.
Baya ga wannan sana'ar, in ka samu wata kana so?
Eh, ina so.
Da kyau ɗan gari. Da kyau ɗan gari.
Ina kake? Wato ina so in sanar da kai, zan baka jari na buhu 10 na hatsi.
Ni Alhaji, kuɗin buhu 10 na
Ƙwarai kuwa. Ka je ka ci gaba da noma da su. Idan kana noman nan, duk abin da ka noma, ka fahimta? Take in an yi girbi zan siya in baka kuɗinka. Uwar kuɗi kwana nan zuba a hannunka.
Ai noman ma in nai kai zaka siya.
Komai da komai.
Shikenan.
Kaga ka huta da shiga daji wannan sare-saren ice. Wata ranka je garin sare-sare maciji ya sare ka.
To wanda za a ba kuɗin buhu 10 kuma ina ni kuma yanzu ina shiga daji? Ai maganar shiga daji ta ƙare.
Madalla.
To amma kana ina? Ka yadda za ka goya min baya ka bani haɗin kai in cimma burin abin da nake so?
Gaskiya. Gaskiya. Haka yake. Shafi'u. Abin da Alhaji yake nufi, ka san duk yadda za ka yi, ka jawo ra'ayi, ka jawo hankalin wannan shi abokin naka Sa'id.
Madalla.
Ya bar yarinyar nan. Wa take Khadija ce ke kowa ce?
Ba wai ma ya bar yarinya ba tukuna.
Eh.
Ka jawo hankalinsa, ka nuna masa, ka fahimta? Idan har zai yadda, Ni na yadda zan ba shi jari shi ma ita birni yin sana'a. Kaga yana zuwa can zai yi kuɗi ya dawo ya auri Hadiza cikin kwanciyar hankali.
Ai wannan in dai wannan ne ba matsala Alhaji. An ma gama kawai, ba matsala. Shikenan.
Kana ji da sharaɗi, amma yanzu aikinka fa zai fara. Ko ba kai ke ba Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Ka nuna mai daɗin bariki. In ya je bariki, arziki na can, zan zai kwaso gara ɓasa. In ya dawo karkaran nan, mai ja da shi sai dai ko Alhaji. Ko ba haka yake ba? Ya zo hankalin shi kwance.
Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ka fahimta?
Ina jin ka Alhaji.
Abin da na baka, ka fahimta?
Eh.
Idan ka nuna masa ya gani, to ka gaya masa shauran nasu yana gurina. Shauran nasu ina gurina, su nasu za a ɗauke su ne a aika da su binni inda za a koya musu sana'a. Ka fahimce ni ai?
Ai duk yanda zan yi na wayan mashi da kai.
Idan ka je wurin wayan mai da kai, ka ce lokacin zakka ne na Alhaji ya zagayo. Shi yasa iki tarrabawa matasan garin nan abin yi da jari, ko ba haka ba Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Ya gama da kowa sai na mutum biyu ya rage, na Sa'idu da Ila.
Madalla.
Ko ba haka yake ba?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne Alhaji ya tura can ba birni inda za su je su koyi sana'ar kasuwanci.
A tura su.
A tura su.
Shikenan.
Shafi'u, ka amince da wannan abu?
A ai an riga ma an ma yi an gama Alhaji.
Shafi'u, kar mu zo mu zuba magana, mun zo magana a nan. Idan baka bani haɗin kai ba, to ka san halina.
Alhaji, irin wannan abu haka ai dole ma in amince.
A to.
Ya ɗau hannu.
Ka san halina ba? Ni ba kirki ne ni ba Wajen kin ɗagawa wanda ke riga min kafa mutunci.
Ya riga.
Ai na ma amince Alhaji. An gama.
Mu je yanzu in zabga alwala in sallame ka bakin masallaci.
Shi kenan an gama. Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
A Sa'idu, kar ka samu damuwa. Maganan Alhaji Buba gaskiya ne, ya turo maganan aure. Amma shi a tunaninsa Khadija ba ta da miji, ba a tsaida mata da tsayayye ba. A taƙaice an ba shi amsa cewa an yi ma Khadija miji.
Ya ce ya janye. Kaga ba wani matsala kenan, kai ne dama wanda aka tsaya. Ka ji wannan bayani? Bayan haka kuma ina so in ɗan maka wani nasiha. Kaga sha'anin zamanmu na wannan karkara da muke, wannan ƙauye namu. Noma mun san sana'a ne wanda take kawo riba, amma kuma a yanayin da muka samu kanmu a ƙauyen nan, to ba za ka iya dogara da wannan noma ba. Ka ɗan rinƙa sirkawa da wani sana'a, kai ƙoƙari ka samu wani sana'a ka haɗa da wannan sana'a da kake. Mu da ka gan mu a matsayin iyaye wanda muka haife ku, ba don ƙarfinmu ya ƙare ba, da irin yadda dai Alhaji Buba yake mana a garin nan, to wallahi da mun surka da wani ma sana'a mu ma bar noman, tunda kamar shi muke ma wahala. Ka fahimce ni ko? Saboda haka aje Allah ka kwantar da hankalinka, a ɗan samu wata sana'a a ɗan ƙara ana ɗan yi.
Insha Allah.
Allah ya daidaita ku.
Amin.
Allah kuma ya yi ma wannan aure naku albarka idan an yi. Allah ya ƙara soyayya tsakaninku.
Amin.
Sai ka koma gida.
Na gode.
Ya shi mahaifin naka?
Amin.
Sun je kalau ko? Ba wani matsala.
Alhaji Buba yana neman aure na. Amma ni ai ba a sanar mun ba.
Ai ke dai bari. Maganan Alhaji Buba dai bar shi. Saboda a cewa aka yi shi ma ya nema ne akan rashin sani. Amma da ya yi ji ya janye magana.
Yanzu ko na rasa samari a garin nan zan ga Alhaji Buba in so shi ne? Allah ya kiyaye mu tsakanina da Alhaji Buba. Macuci ma azzalumi irin wannan mutum.
Oh, kawai shi dai kawai ya kyallara ya ga 'yar matata ya saka ido a kai. Gwamma dai a yi dai a shiga daga cikin nan yafi.
Ni ma dai ina tunanin haka ne saboda na ji su gogo suna ta ce a gaggauta a yi abin nan.
Eh to da alamun haka. Da alamun haka. A gwamma dai, gwamma dai, gwamma dai.
Ai ni neman ka nake ta yi da
Ni ma kuma dama idan na gama wannan kai zan je nema.
Ka ji labari?
Na ji labari. Wannan Shafi an ce an ba shi jari. Kwarai. Zai kama sana'a. Ni ma fa birnin nan zan kama. Gaskiya.
Wai birni za ka ko birni za mu?
To birni za mu.
Amma yanzu ka san da su baba?
A'a, ban sanar da su ba. Dama abin da zan ki shawara shine sai na je na sami kamar tattauna da muke da kai tukuna. Tunda ka ga ni ga shi dai ra'ayi. Ka fahimta? Kama hanya tafi. Idan na je zan je in sanar da su. Na mu zan gwada sai da su. Amma ba yanzu ba ma dai. Sai na je gona, idan na dawo daga gona sai in sanar da su.
Haka bayani.
Kawai hakan za a yi.
Ni dama ni da nake wasu ƙorafe-ƙorafen neman sana'a.
Yawwa ne, yawwa, dama kai kake kawo magana. Amma ga shi hanya ya zo mafi sauƙi.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Yawa za ka tsinka ne?
A'a, ba yawa.
Yana da kyau tafiyar ka birni, saboda tafiya ne na nema. Shi ko mai nema yana tare da samu. Amma idan ka riƙe gaskiya da amana, duk dukiyan da aka baka ka tabbatar ka riƙe ta amana. Idan kai haka, ko an yi niyya a cutar da kai, to ba za a yi nasara a kanka ba. Ka ji wannan nasiha? Ka ji wannan nasiha? Kuma ka sani akwai maganan fa aure a gabanka. Kar ka tafi birni ka samu kuɗi kai ta kashe su barkatai. Ka fahimci? Ka ji wannan bayani? Allah shi taimaka. Allah ya sa a dace. Allah ya sa abin da aka je nema a samu. In za ka dawo, ka dawo mana da motoci.
Insha Allah.
To, akwai abu ɗaya da babanka ya manta bai faɗi maka ba, abin kuwa shine idan ka je, kar ka bi na 'yan birni su hure maka kunne, wato ƙadangarin bariki kenan.
Su hure maka kunne, kuma kar ka manta ƙanwarka tana nan tana zaman jiranka. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya da kai lafiya, Allah ya tsare.
Insha Allah zan kiyaye. Zan mai da hankali akan abin da ya kai ni.
Allah ya tsare.
In an samu kuɗi banda barkatetiyan kashe-kashen kuɗi. Don an ce a birni akwai wani wai wata indo ne ko wanda ake ci ko?
Ke uwa zo. Abin da yasa na kira ki, maganganu da shawarwarin da yaron nan ya zo man da shi. To amsoshin da zan bashi da shawaran da zan bashi shi sai na kira ki in yi a gaban shi. To ai kai Sa'id, ai wannan dama tuntuni muke neman irin wannan hanya, muke kuma ta addu'a da gani har ɗan uwana Malam Ladan, ya za mu yi Allah ya bamu wannan dama. Duk abin da muka noma shi kaɗai yake siya a nan, ya mana sayan walakanci mu sayar mashi, in ma ya zo biya ya ga dama ya rage kuɗin, dole makarera mashi. A ƙarshe ma wani kuɗin ya bamu, wani ba ya bamu ba, saboda mu san kasuwancin nan ba. To yau gashi sai Allah ya amshi addu'a mu, ya ce zai ɗauke ku ya je ya ɗora ku ya kai ku birni ku san kasuwancin. Ashe Malam Sa'id, kana wannan wata babban nasara ce da alheri a gare mu. Ka fahimci wannan? Sai dai ina umartanka haɗe da baka shawara a gaban mahaifiyanka. Idan Allah ya kai ku, to ka san abin da kake yi. Na farko, ka riƙe addininka, kar ka yi wasa da addininka. Shine muhimmi abu na farko. Abu na biyu, ka riƙe mutuncinka, ka kula da mutuncinka, kuma ka kare mutuncin kanka tare da mutuncin duk wani mai mutunci. Kada ka yarda ka ci mutuncin kowa. Na uku kuwa, ka san abin da ya kai ka, kuma ka mai da hankali akan abin da ya kai ka. Ka san kasuwancin, ka iya kasuwancin, ka san abokan kasuwancin da abokan hulɗa, ka san kuma ya ake sarrafa kasuwancin. In ka haka, ka riƙe wannan, zai taimake ka, zai taimake mu, zai taimaki al'umman wannan garin tare da sauran bayan Allah. In ka riƙe wannan.
Insha Allah.
Wannan shine shawara na da kai da umarnin da na baka. Ka ji ko?
Insha Allah.
To Sa'id, Allah shi albarka. Kuma idan ka je ka kiyaye, ka sa hankalinka, ka kula da abin da ya kai ka. Banda shiririta.
To ka sanar da babanka Ladan?
Shi na so mu zuwa wani gaya.
Kaga tafiya za ta zama da kyakkyawan albarka.
Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Insha Allah.
To Allah shi maka albarka, za mu raka ka da addu'a. Allah shi ba mu sa'a. Je ki ciki.
Tun da nake, ban taɓa rabuwa da abin da nake matuƙar so ba sai yau.
Khadija, bai kamata a ce kina damuwa ba. Tunda wannan tafiyar da zan yi ba wai tafiya ba ce ta dindindin, a'a. Tafiya ce ta sana'a. Zan je in yi sana'a kuma zan dawo gida cikin yardan Ubangiji.
Damuwa ya zama dole, amma don Allah ina so in roƙe ka alfarma, don Allah kar ka je ka daɗe.
Insha Allahu ba zan daɗe ba. Da zarar na samu abin da nake nema zan dawo gida. To ki cire wannan damuwan da yake kan fuskan ki dan Allah.
To Sa'idu.
Ni dai Amin da albarka.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya sa a je a sa'a.
Amin amin. To mu za mu kama hanya ne.
Khadija, ai ba damuwa ya kamata ki ko kuka ba. Fatan alheri ya kamata ki masa. Yanda ya fita lafiya Allah ya kai shi lafiya. Allah kuma ya sa a je a sa'a. To Allah ya tsare. Je ka, Allah ya tsare. Allah ya sa a je a sa'a.
Amin.
Allah kiyaye hanya.
Amin.
Tsare. Allah ya tsare. Sa'a.
Kai, wai ne yara mara. Wayana.
Alhaji, lafiya?
Kaga sha'anin yara, ka bar yara mana da sha'aninsu. In yaro yana sha'aninsu kar ka yadda ka shiga, sai ka ji kunya.
To ai
Yara ne nan, yara kaga sai su biyu. Da mace da namiji, wai in ka ji kuma inda ake yarinta, ka san shi yaro duk abin da zai yi shi a wasa yake.
To
Mu Alhaji ai muka ba mu tsoro ne.
A ayo kuma.
Ce muke abin ya kasance.
A ayo kuma ga yara abin.
To in ban da abin ka ba Alhaji, ka zo ka kasa sallama kuma kana tafi har da kujeranka a ƙofar gidana.
Yo ai Alhaji Sunusi, ai ka san duk inda zan je ai kalla shi ke hanzari in ki kujera yi gaba kafin in zo. Ina zuwa kuwa to sai zama.
Sarkin fada kenan, tsananin biyayya.
To yanzu dama
Fitowar da muka yi.
Eh, tare.
Wallahi fa jalta.
Ba na hannunku, ba na hannunku.
Mai kuɗi kuma.
Dan Allah ba na hannunku. Haba. Salamu alaikum. Ina gajiya? Lafiya ɗau.
Ai fitowar da muka yi gidanka muka nufa. Wallahi gidanka muka nufa.
To ta je kenan. Wai zabiya ta manta waƙa.
To
Ni ma fa abin da yake raina kenan.
A to in haka ne.
Dama Allah nake roƙo in gan ku ku biyu.
Tashi mu shiga daga ciki. Zo mu je, bari a sa shimfiɗa.
Bismillah.
To amma nan da ma ai ya isa.
Na'am. Ba damuwa.
Wallahi babu damuwa.
Wai mun ga yayi kan titi ne a ƙofar gida a ce ga mai kuɗi.
Yo kan titi ai unguwar mu ce.
Ka kware da gaske.
Ba dai ka shiga gidan.
Duk mutumin da zai shige nan daga dan mu sai kanin mu ko kuma yaron mu.
Madalla. Ah, Alhaji Buba. Abin da yasa kamar inda ka ji malamin dan ya faɗi cewa daga ciki mun gama shawara gidanka za mu je.
Na'am.
To makasudin abin da zai je da mu gidanka. Malam Ladan. Yi mishi bayani.
Wato abinda ya sa muka yi niyyar zuwa gidanka. Mun yi niyyar zuwa ne a maimakon al'umman da ke wannan gari namu.
Allah sarki.
A yi maka godiya.
Allahu akbar kabira.
A irin ɗawainiya da kake da 'ya'yan wannan gari namu. Sama masu ayyuka da kake ta yi. To mu ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara ma dukiyarka albarka.
Amin.
Ga shi yaran nan watan su 4.
Amin. Amin.
Mu sai godiya.
Ina Ladan.
Ƙara ma dukiyarka albarka.
Ina Ladan.
Allah shi.
Ina Malam Sunusi.
Na'am Alhaji Buba.
Wayannan yara ko babu iyayensu, ni a matsayin ubansu nake.
Gaskiya ne.
In ba mai taimaka musu, ni mai taimaka musu ne.
Gaskiya ne.
Dukiya idan Allah ya baka ita, in wani bai amfani ta ba, mai amfani ta?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A wata da amfani.
To ai wasu dukiyan sai su riƙe kankan su ce wai kar ai kyauta saboda magada.
Wayo wo Allah.
Kuma Malam Ladan, wannan abin da ka faɗa, ai shi ma taimako horewa ne. In Allah ya hore ma mutum sai ga Allah ya bashi iko.
Allahu akbar.
Wasu yana da arzikin fiye da kai amma ba za su yi abin da kai ba. Wallahi jama'a sun gode, mun gode.
Gode.
Allah ya
Saka da alheri.
Babu komai.
Saka da alheri.
Idan haka yaran nan za su kasance, to garinmu mu sa ran nan ba da jimawa ba gari ya ci gaba.
Wannan haka yake.
Allah ya musu albarka.
Masha Allah.
Inda irin ku kuma a tsakani.
Wannan ba wani abu. Mu abin da muka mallaka da abin da muke da shi ɗungurungun za mu ci gaba da taimaka musu. Ko ba gaskiya ba? Yanzu in na dubo yaron nan Sa'idu.
Na waje naki.
Madalla.
To.
Yanzu ashe yaro wata yarinya ce yar mai dukiya take son yarinyar nan, yaron nan.
Eh?
Take son sa abin ne.
Kai.
Take ɗunguma masa abin alheri. Dukiya daga wannan sai wannan, kuɗi take bashi kamar me?
Sa'idu.
Daga wannan sai irin.
Kai, ba dai Sa'idu nawa ba. In ko Sa'idu nawa ne, to ka ce yaro ya lalace. Allah kuwa.
Sunusi, ba za ka yi mashi bakin cewan yaro ya lalace ba.
Ba to kamar ne.
A'a, sai ka ce Allah ya shirya mana shi. Shi ba dai yana bayanin shi ba. Sai mu ce Allah ya shirya, ai du'a'i muke. Ba wai ka ɓata ranka.
Ina ladan? Ina ladan?
Na'am.
Shi sa ake zagin mu mutanen ƙauye. Yaronka ya shiga birni ya nemo alheri, yanzu alherin yaron nan da isamu in aka bar shi i ci gaba da cin arziki a gurin yarinyar nan, to kwanan nan zaka dinga jin ana kiran ɗaya daga cikin mu ko hakimi ko kuma an yi wa wani kwamishina. Su masu kuɗin birni haka suke.
Haka yake, haka yake.
Alhaji Buba. Alhaji Buba, abin arzikin nan. Ni ma da ni da Aminu akwai abin arzikin da muka kulla. Sai a tsallake mana shi. Da wani arziki ya wuce wanda muka kulla.
Ina Sanusi? Ita ce tana son sa ba shi fa shi ne yake na son ta ba.
To amma ai shi Alhaji Buba zuban mutunci ba shi da kyau.
Dattijo in yi alkawari to ya cika.
In dai akan dukiya ne, in dai dukiya ta gifta, to a bar yaron nan ya kwashi arziki. Kar a yi wa yaron nan kafan gudu, a bar shi zai ci arziki. A bar shi zai ci arziki.
To mu ba mu da arzikin ne?
Ah!
Malam Sunusi, ya mu ɗan tattauna. Dole a yi nazari a bayanin nan nashi. Gaskiya zance.
Ya da ku?
A'a, mu a tsakaninmu ne.
Eh.
Na ce za mu ɗan tattauna don yanzu na ga hankalin shi a tashe.
A to ko tattauna ƙara fara gaya masa yanzu. Ka gane Sunusi ba wani gobe yanzu. Ka gane ka bar ɗanka ya ci arziki.
Alhaji Buba.
Eh?
Arzikin nan mu ba mana neman ta muke ba, ba muna da ita ba.
Madalla.
Ga shi muna da irin ka a garin nan. Mu ma muna tasowa.
To shi ma in ya shigo sai mu haɗa sahu.
Da wani arzikin
Sai mu haɗa sahu.
Amma
ka gane ka bar ɗanka ya ci arziki. Abin da ya dace kenan ma Sunusi.
Jima na Alhaji Buba.
Eh?
Wai dai Sa'idu nawa.
Na Sa'idu naka mana.
To wallahi Sa'idu ya lalace.
Ya kashi ta lalace, ya lalace.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri mutum.
Alhaji.
Eh?
Allah shi kai ka gida lafiya, ka kai gida.
To.
Kai ma ka isa gida sai da safe. Wallahi Sa'idu ya lalace.
Ina da ka rabu da mutumin nan. Kar ka je isha hawa maka salantiya. Kar isha hawa maka talauci.
Mun fa shaƙu da shi.
Na ji ka rabu da shi. Nema ike hana yaron nan ita arziki. Yarka zai tafa mata masifa. Zai goga mata talauciya. Ka banna da yarka ne in yunƙuro ko ba gaskiya ba. Ni na san abin da zan zo in gaya mata na abin arziki a bani ita. Ije shi kuma ya kamar wani mai.
a
Ka ji wani wai a ina kalla za ka ci ubanka za ka zo. Na saba in na zo na zauna a kujera da na tashi a ɗauke baka zo ba ranka zai ɓaci alƙur'an nan da daga nan zir da ka gane kuranka billahi lazi da kaya da gayya wallahi kada.
Haka kawai wannan mutumi azzalimi macuci, haka kawai mutumin nan ya zo ya same ni ya kamun shinkafa da nama ya kamun kaza, wai ya kawo min ne toshiyan baki domin ya bani cin hanci toshiyan baki in bashi yata. Ta me zai ta yaya? Ina zan yadda da wannan? Ba zai yiwu ba. Khadija? Uwa? Na'am. Kin ga wannan mutumi? Azzalumin mutumin nan? To bari in gaya miki. Gara mu je mu ɗaukan mu ƴaƴanmu mataki tun yanzu. Dole mu je mu neman mu ƴaƴanmu ƴancin kai. Saboda su malam su sun kasa yin komai akan wannan al'amari, suna bin shi zugun zugun sai yanda ya ce, suna jin tsoron shi kamar shi ke da wuta da aljanna, kamar ma wanda zai ɗauki aljanna ya basu.
Aljanna kuma?
To haka ne mana, in ba.